Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 29. Duk suna zaune a cikin mota ya lumshe ido, Uba direba ya kira. Buɗe ƙofa ya zai fita da sauri Dr. Imam ɗin ya ce, "No." Dan murmushi ya ce, "I can manage." Fitowa yana ma Uba direba waving hannu. Hakan ya sa ya ƙaraso shi ma fitowa Dr. Imam ɗin ya yi. Uba direba na zuwa Tobi ya ciro kuɗi about 10K ya ba ma Uba direba ɗin ya ce, "Take my man to his hotel. Idan ya sauka just call me, I will end the ride." Sannan kuma ya ɗago ya juyo yana cizon bakinsa. Hannu Imam ya bashi ce, "I really appreciate this." Gyaɗa mai kai Tobi yayi a hankali Dr. Imam ya ce, "Please take care." "I will," ya ce sannan kuma ya juya ya shiga motar shi ma. Dr. Imam ya shiga motar shi yana bin Tobi ɗin da kallo. He is one the nice, nice person ya haɗu da shi ne a Lagos. Jan motar Tobi ya miƙe, su kuma suka juya suka fita daga layin. Gidansu ya shiga yana addu'a Allah ya sa kar ya haɗu da iyayen shi su ga rigan shi da jini, ai sun yi panicking alama a ƙara hana shi fita. Sai da ya parking ya ga basa a tsakar gidan sannan ya buɗe mota ya fito. Da sauri guard suka zo, kafin ma su iso ya ce, "Nobody should come here, dismiss." Bai ɓacewa suka yi ɓace mai suka yi sannan ya buɗe boot ɗin ya kwaso abin da ya siyo ma boy ɗinsa. Da ledoji ya amfani ya kare inda jinin ya ɓata rigar shi ya wuce flat ɗin shi. Yana buɗe ƙofa ya shiga ya ga baban shi a zaune akan kujera, faɗuwa gaban shi ya wani ɓata rai tare da saka leda ya sake rufe wajen da kyau. Dad ya juyo ya bi shi da kallo ya ce, "Iye, I can see an yi aski an canza style. Your face looks very fresh. Ka je spa ne?" Ɗauke kai ya ce, "Mm." Sannan Dad ɗin ya ce ya yi murmushi ya ce, Da ka ce kana so da mun kira su home service sun zo sun maka." Shiru ya yana tsaye inda dai yake bai ce ƙala ba. Dad ya ce da yake kallon shi ya ce, "You look very dirty, Tobi, kamar wanda ya je ya yi dambe. Jibi kayanka." Ya nuna kayan shi da duk ya ɓaci da ƙasa. Haka yasa ya ce, "Are you investigating me, Dad?" Da sauri baban ya ce, "No, no son, just saying it ne saboda na ga kai datti." Taɓa baki ya ce, "I playing ball ne." Gyaɗa mai kai baban ya ce, "I see. Me ka sau a ledojin nan?" Ya nuna ledojin da hannunsa. Sake rungume ledojin ya ce, "It's not mine. I actually got some clothes for boy. Sai gobe zan bashi sosai." Baban nashi ya murmushi ya ce, "Toby, you are really like that boy. That is the first gift da na taɓa baka. Naga kana so sosai." Wucewa ya yi saman benensa da sauri ya ce, "I'm sleeping. When you are done ka kashe TV ɗin." Bin shi da kallo ya ce, "But son, I actually come mu yi kallon match tare." "Not interested, Dad. Good night." "Night," baban nashi ya ce masa a hankali yana kallon shi. Shiga ɗakin shi ya maida ƙofar ya rufe, ya danna key da sauri yana cije lips ɗinsa yana bin ɗakin da kallo. Ganin boy bai gyara ba, kamar ma bai zo ba kwata-kwata, kamar ma bai zo kwata-kwata ba a yau. Wanka ya shiga yayi da hot water sannan ya fito ya canza wasu kayan zuwa pajamas ɗinsa. Ya riƙe magungunansa ya yi dining. Abincin da ya gani a wajen ya buɗe ya ɗan tsakuri kaɗan don baya wani so, kuma ya san da gangan maman ta kawo mai, tana son kuma ya yi ƙiba ne ya ci ya sha magungunan nasa. Ya tsiyayi juice a glass cup ya dawo falo ya zauna. Yana kallon tashar news ne da ke aiki wanda kuma ta tabbatar da Dad ya saka dan shi ne. Hardly watch news yana kuma sipping ɗin juice ɗin yana kuma canza channel. Haka ne yake mamakin me ya hana boy ɗin nasa zuwa wai yau aiki ne. But deep down ya san it will be something da ya hana shi zuwa. Dan taɓa baki yayi sannan kuma ya murmushi tuna irin faɗan da ya yi ɗazu. Ba yana gaya masu Dad yana da ƙarfi ba, ba sa yarda ba. Just look at the gang he took down shi kaɗai, don that doctor babu wani abin arziki da ya taɓuka. Sai wajajen 1 sannan kuma ya kashe komai ya wuce sama ya faɗa a gadonsa sai bacci. A wajen boy kuwa, wato Fatima, tun jiya ta tashi da wani irin azababben ciwon mara, ciwon baya, baya cikin kafa da kuma ciwon ƙirji. Haka yasa ta kulle kanta ta cire komai ta ajiye don yadda cibilankenta ke ciwo da ƙirjinta yasa ta ji kamar ma zazzaɓi ne, zazzaɓi zazzaɓi take yi.
Cibilankenta sun yi jajir, sun yi wasu irin kala kamar kumburi kumburi, sun yi mata kuma wani irin strange tauri kamar wani maruru maruru. Tsabagen yanda take ɗaure su take kuma nane su. Sun mata nauyi sosai, idan kuma za ta miƙe tsaye wani zubin ma sai ta ɗaura hannu ta riƙe su sabida ciwon da suke mata. Kamar za su tsage. Abin da tsoro ya soma ma bata kar ya zama mata wani babban ciwo. Dan har zogi ma suke mata kamar maruru ko kuma wani ɗan kankare. To ba dole ba su yi mata ciwo ba, duk uban cikan ƙirjin nan nata, dan ko kaɗan ma bata da ma ƙananun nonuwa, bumps ɗinta are rounded full kamar ƙwallo. White ga su kuma farare tas, ba irin wannan wasu masu wasu girman haukan nan ba. Manya ne dai but daidai masu kan tasa. Yanda take matse su ne da silki yasa suka yi tauri, suke mata kuma zogi, suka yi ja. Allah ne ya rufa mata ma asiri head guard bai zo tashin ta ba jiya kamar yana wani aiki. Da safe ta ji muryar shi amma kuma bai zo ɗakin ta ba. Saboda ya ga ƙofa a rufe, haka yasa ya tunanin tana wajen aikin ta ne. Ko fitsari za ta fito ta je sai ta ji babu kowa a cikin flat ɗin. Ko abinci bata ci ba a ranar, daman ba ta iya cin abinci in tana period. Daga biskit da su sweet da take sha take da su da kuma ruwa kawai take sha. Jinin ya ɗan fintsile ma ya ɗan ya zo as per the first day. Haka ta wuni tana ciwo har dare. Gabaki ɗaya dai bata rintsa ba a daren jiya. Jikinta ya mugun zafi, kanta ciwo, maranta ciwo, cibilankenta ciwo. Babu irin kiran sunan Allah da bata yi ba akan har kar asirinta ya tono. Yau tana kwance a ƙasa tana birgima don ta ma kasa kwanciya a gado. Ta ji an yi knocking, "Boy, wake up and shower, is for ka tafi wajen aiki." A zabure ta tashi, dama zani ne kawai ta ɗaura. Silkin ta ja, jikinta na ɓari ta na zazzaɓi. Ta ja zanin ƙasa ta ɗaura silkin tana runtse idanunta, sannan kuma ta sa riga da wando. Da sauri daidai yana jijjiga ƙofar ta buɗe, da sauri ta zube a ƙasa. Wani mugun kallo yake mata ya ce, "Wai how many times zan maka warning akan ka daina rufe ƙofa?" Bakin shi yana rawa tana ɗan haki ta ce, "Sorry, head guard." Mugun kallo ya sake jifanta da shi ya ce, "Wuce ka je kai wanka fast fast." Wucewa ta yi bayan su kuma bayan su ta wanka, ta yi brush, sannan ta sake mai da komi ta ɗaura. Ta saka kaya ta fito tana tafiya a hankali da ƙyar dai ta mai da ƙofa ta yi ta rufe ta shiga shiryawa. A gurguje ta saka pad ɗinta da duka duka saura uku. Dama shi bata damu ba don idan ya ƙare za ta iya amfani da rigunanta tana yagawa, don ba za ta iya yaga zanin nan ba. Shine hijabin sallarta. A daddafe ta saka takalmi ta fito tana nema da ta duƙe don cibilankenta su ne mata zogi. Janta ma suke yi sosai idan ta miƙe tsaye straight. Ga maranta kamar ana murza ƙuli-ƙuli a ciki. Da yake gari bai yi haske ba ko kaɗan, head guard ɗin bai gane halin da yake a ciki ba. Balle kuma ya maga idanun shi da suka kumbura sosai suntum. A hankali ya buɗe ƙofar flat ɗin shi ya shiga bayan head guard ɗin ya kawo shi. Mai da ƙofar ta yi ta rufe, sannan kuma ta duƙe a wajen. Ta tsuguna tana ƙoƙarin haɗiye hawayen da take ji, tana so ta daure. Ƙirjinta ta sake taɓawa don bata ma san wane ya fi mata ciwo ba cikin su biyan. Ta kai sama da minti 10 a tsugunne a wajen. Sannan ta tashi da ƙyar tana dafa ƙofa, ta kai ɗayan hannun nata ta taushe bakinta da sauri tana ƙoƙarin hana kanta kuka. Zafin da take ji ne ya ɓaci sosai. Sai yanzu ne da aikinta ya nisa, tana wata na huɗu, don this is her first MP period. Shine kuma jikinta ke nema ya gaza don wannan ba ita ne ba. Ƙirjinta yana neman ya ja ta. Ta miƙe tsaye kamar za ta mutu take ji. Kasa tsayuwan ta straight, ta duƙa kawai kamar ta ruku'u tana kuma share hawayen da ya zubo mata, sannan ta yi bisa benen. Benen ma kaman ƙara making ciwo worse yake. A duduƙen nan dai ta kai ta buɗe ƙofar ɗakin nashi. A hankali ta shiga ta mai da ƙofar ta rufe, ta wuce direct ta shiga bayan shi da ya yi kaca-kaca, kayan shi a ƙasa ko ina. Tsugunnawa ta sake yi tana cizon lips ɗin, hawaye suka shiga bin kumatunta.
Tana wani irin furzar da iska inda zaka ganta zaka kusan yi mata kuka. Ita karan kanta ma mugun tausayin kanta take ji, but yau ta ga rayuwa. Rarrafe ta fara, ta jawo basket na kwashe kayan dattin shi. Ta shiga tattarewa tana saka su a basket ɗin. Tana kuka sosai mara sauti ko kaɗan. Sai da ta gama tattara kayan ta, sannan kuma ta kama bathtub ɗin shi ta miƙe tsaye. Ɗan ihu ta mai ƙara, ta koma ta tsuguna da gudu saboda yadda ƙirjinta ya yi. Lallaɓawa ta yi, ta yi kaye-kayen bayan a tsugunne ba tare da ta iya ta wanke bayan ba. Ta ƙara jingina da bango tana kuma nishi sama-sama. Sai kuma ta ɗaura duka hannayenta biyu akan fuskarta kamar mai addu'a. Ta shiga kuka sosai. Ita karan kanta she don't know abin da ma za ta ma kanta. Ƙirjin nata ya ɗaure, ya riƙe, ya riƙe maranta, ya riƙe. Asalin ƙirjinta na mata zafi, yana mata ciwo kamar wacce ke da matsalan ciwon ƙirji na ulcer. Ganin koma menene dai, gara ta bar aikin ta je ɗakin ta ta kulle kanta ta cire wannan silkin da ke neman ya sa numfashinta ya ɗauke. Ta yi ta birgima a ƙasa tana jinyar kanta da ɗan sarkin nan ya gano wani abu game da ita a nan ɗin. Tun yanzu gara ta fice kafin ya farka daga bacci. Tunanin haka ya sa ta rarrafe ta zo ta murza hannun ƙofar, sannan ta rarrafo ta fito ba tare ma ta kallo inda ɗakin nasa ɗakin ba. Ta ɗaga hannu za ta kama handle ƙofar, ta mai da ƙofar ta rufe kenan ta ji muryar Prince ya ce, "Boy." A wani zabure ta juyo ta kalle shi, suka haɗa ido, yana zaune a bakin gado. Ihun da ta yi ne a bayi ya tada shi ya zauna, sai kuma gashi kuma ta fito. Ganin yadda yake kallon ta, ganin rarrafe ma take, yasa da wani irin kuma sauti da sauri ta yunkura za ta miƙe. Ƙirjinta ya wani amsa ya kafe kamar ta kasa kuma kamar ta kasa wani igiya na ƙirjinta. Cibilankenta suka shiga mata wani irin unbearable zogi. Numfashinta ya wani riƙe kamar mai asma. Ta kasa numfashi da ƙirjinta, ta fara kuma wani irin neman numfashi. Tana wani irin nishi, tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa kamar mai asma. Da sauri Tobi ya tashi ya ce, "Boy." Kafin ya ƙarasa ta idasa zubewa flat a ƙasa a gaban bayin, tana wani irin buɗe idanunta kamar wacce ke shirin mutuwa. Tana yi tana kuma wuntsila hannu, trying her best to breathe, but ta kasa. Da wani irin sauri ya ɗago ta ya riƙe ta, ya sa kanta kan cinyar shi yana kallon idanun nata da suka buɗe sosai. Tana kallon sama, ya ce, "Boy, dama you are asthmatic ne? Do you have an inhaler? Subhanallah, what is wrong with you, boy?" Ya magana ne yana girgiza shi. Da ƙyar idanun nata da suke neman kullewa ta yi grabbing hannun shi tana kallon sama, har a lokacin ta kai hannun shi ta yi placing a kan chest ɗinta ta wajajen cibilankenta, trying to tell him ya kwance mata abin nan, kar ta mutu, kar ta mutu. Kallon fuskar ta yi, sannan kuma ya kalli ta, ya kalli inda ta ɗora mashi hannun, saboda kamar ya ji ɗan tudu da alamun wata kalar fata da ba ta jikin mutum ba a ƙirjin nata. Sannan ya sake kallon fuskar ta, yanda lips ɗinta ke ƙoƙarin motsi, amma kuma ta kasa gaya mai me take son cewa. Ta kasa furta maganar da take so ta yi. Tana kuma wani irin nishi, idanunta na kullewa suna neman kafewa. Tana bubbuga hannuwan shi da ke kuma inda ta ɗaura, tana ƙoƙarin nishi ta kasa. Da wani irin sauri ya ɗora hannun nashi kan ƙirjinta da kyau, trying to understand abin da boy ɗin is trying to tell him. Ya shashafa ƙirjin tun daga ciki har wajen cibilanken nata, but bai ji komai ba sai fata wacce kuma take kamar fatar takalmi, ba fatar jikin mutum ba. Sai kawai ya ɗage black rigar da ke kuma jikinta sama gaba ɗaya zuwa wuyanta. Ya ga wani brown silkin doki da kuma yankin da yarkin mai bala'in kauri da nauyi ɗaure ɗaure a ƙirjinta. Ta yi wrapping kanta da shi. Ƙirjinta ya ƙullu, ya tamku gamgam da taurin da ɗaurin da ya ga kamar shi ya hana ta nishi dan ta ɗaura kanta da yawa. A haka ma yana ganin yadda chest ɗinta ya matse, wani irin sauri ya shiga kwance ƙullun kafin tashi da ya yi, wanda wani irin ƙarfin shi na namiji ya fisge silkin put, ya wani cillar da shi sama daidai manya-manyan cibilankenta da suka jajir abinku da fara fara suka tamuƙe.
Tsabagen kulle ne da aka yi suka bayyana before his eyes. Da wani irin sauri ya sake ta gabaki ɗaya a ƙasa, ya koma baya kaɗan tsabagen shock. To kaka tsara kaka. To masu sauraro, kuma gashi mun gangaro inda bai kamata mu tsaya ba, amma kuma lokaci ya mana halinsa. To duka duka nake ga bari mu dakata ɗin a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu da lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin.